Rahotanni daga rundunar soji sun bayyana cewa an gudanar da wani sumame ne a yankin Sambisa da ke Gwoza, inda aka lalata sansanonin 'yan ta'adda tare da kama wasu daga cikinsu da ke da hannu wajen kai hare-hare a yankin arewa maso gabas. Bincike ya kuma nuna cewa makaman da aka ƙwato sun haɗa da bama-bamai masu linzami wato roket da bindigogi ƙirar AK-47 da harsasai da tarin miyagun ƙwayoyi da ake amfani da su wajen ƙarfafa 'yan ta'adda da kuma cin zarafin fararen hula. Rundunar soji ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da haɗin kai ta hanyar bayar da bayanai da za su taimaka wajen gano maɓoyar 'yan ta'adda da hana su sake samun ƙarfi. Jami'an tsaro sun matsa ƙaimi a 'yan kwanakin nan, inda suke kai hare-hare kan maɓoyar 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabashin Najeriya da nufin daƙile sabbin hare-hare da suke kawowa. Sai dai har ya zuwa yanzu, ɓangarorin mayaƙan da ke da'awar jihadi sun zafafa hare-hare da suke kaiwa a sassan jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.